الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا 25 ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun karanta babi wanda yake bayani akan al-masah alal khuffain. Mun kai ƙarshen wannan babi. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a cikin babu nawaqidul wudu, babi wanda zai yi bayani akan ababen da suke walwale alwala. Malam ya yi bayanin hukumce-hukumcen alwala da kuma hukumce-hukumcen shafa akan huffi. A baya kai tsaye sai ya biyo da babi na sha'ana abun nan ababen da suke walwale alwala, domin saboda musulmi ya san waɗannan ababe kuma ya karance su da kyau. Nawaqid jam'i ne na naqid. Naqid shine wato kenan mai warwarewa. Naqid aka ce nawaqidul wudu shine mubtalatul wudu, ababan da suke walwale alwala. To ababan da suke walwale alwala suna da yawa, kamar yanda za mu ji su cikin hadisai. Hadisi na farko a cikin babin shine an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam على عهده ينتظرون العشاء حتى تخفق رؤوسهم ثم يصلون ولا يتوضؤون. أخرجه أبو داود وصححه الدارقطني وأصله في مسلم. Daga Anas ibn Malik, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce sahabban manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sun kasance ala ahdihi, a zamanin shi, yantaziruna al-isha, suna jiran sallar isha'i, hatta takhfiqa ru'usuhum, har kawunansu suna fisgar jikinsu, thumma yusalluna, sannan su yi sallah, wala yatawadda'una, kuma ba su yin alwala. Akhrajahu Abu Dawuda. Wannan hadisi Abi Dawuda ya fitar da shi, wa sahahahu Daraqutni, Imam Daraqutni ya inganta shi, wa asluhu fi Muslim, kuma asalin hadisin yana cikin Sahih Muslim. Hadisin nan na Anas yana karantar da mu cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jiran shi lokacin sallar isha'i. Kenan ciki akwai karantar da mu jiran liman. Ba daidai ba ne wani ya gabata ya shige ya ja sallah liman bayanan shi. Sa malaman fiqh suke cewa kuskure ne wani ya riga yin liman sallar jam'i a cikin masallacin shi. Na wannan ba daidai ba ne, kamin liman ya zo ya gabatar da sallar jam'i kai ka zo ka yi, wannan kuskure ne. Domin liman yana cikin haƙƙin shi a jira shi idan ya makara ko da ‘yan mintuttuka ne kaɗan. Amma yanzu mutane ba su son jiran liman, sun yi san kawai da lokaci ya sai ka ji wani ya tashi ya fara tsuki yana ta waiwaiwai, ƙarshe sai ya ce kawai a tada. To shi kuma liman ɗan adam ne, don haka a fiƙihun malamai suna ambata cewa wato ana son a jira liman idan ya makara, kuma matuƙar dai ana da tabbashin liman zai zo to bai ma halatta ba a tada sallah, sai in an samu tabbas tabbas ba zai zo ba, ko kuma shi ya tabbatar, ko shi ya ba da sako, ko shi ya wakilta wani, ko shi ya ce kawai a yi sallah. Amma in dai ba shi ya ce ba, ana da tabbashin idan wato 55 cikin 100 ana tunanin liman zai zo, 45 cikin 100 ana tunanin ba zuwa, wannan irin jayi kenan zai zo ko to sai a jira shi, ba za a tada sallah ba. Wannan hadisin ya nuna min jiran liman sunna ce, kin jiran shi da nuna wato damuwa wannan kuma bid'a ce. Sannan daga cikin karatun wannan hadisin ya karantar da mu cewa idan mutum ya tsaya jiran liman har kwana ya ɗauke shi daga nan zaune, to kenan ba sai ya sake alwala ba idan liman ya zo, domin ai an ce sun yusalluna wala yatawadda'un, sannan su yi sallah kuma ba tare da sun sake alwala ba.
Sannan kuma wannan hadisin ya karantar da mu cewa sallar isha'i jinkirta ta yahin ta da wuri, idan dai ba wata larura ba ko kuma idan ba takurawa ba ne ga mutane, to jinkirtar da sallar isha'i ya fi yin ta farkon lokacinta, kamar yadda hadisai da yawa na manzo Allah sallallahu suka nuna. Wata riwaya aka ce manzo Allah sallallahu ya jinkirta sai da dare ya tsala, wasu ma yara da mata suka tashi suka yi kwana, wasu suka yi sallar suka je suka yi kwana. Ko da manzo Allah sallallahu ya zo ya ja mutane sallar nan aka gama, sai ya ce na rantse da Allah wannan shine lokacinta, kawai dan dai ba ni son in tsananta wa al'ummata ne. Kenan kaga hadisin ya nuna jinkirtar da sallar isha'i shine mahihici akan yin ta a farkon lokacinta. To shi kuma jinkirtar da ita yana da haddi, haddin nashi shine kashi 1 cikin 3 na dare, ba ta wuce haka nan. Ta wuce haka nan to yanzu ba jinkirtar da ita ba ne, kawai yanzu ɓata lokacin ta ne kai. Don an kasa dare kashi 3, to kashi 1 na farko shine suke ce ma wato 1 cikin 3 dare. Yana idan dare misali muka ce dare gaba ɗaya yana da awa 6, to wato mahihicin lokacin sallar isha'i shine bayan wucewar awa 2 na farko. Kenan wannan hadisin a taƙaice akwai karatuttuka a cikin shi. Karatu na farko da za mu ɗauka cikin hadisin, hadisin yana nuna muna sunna taqririya. Dama sunna kala uku ce, akwai fi'iliya, akwai ƙauliya, akwai taqririya. Sunna ta aiki wadda manzon Allah ya aikata a aikace, akwai kuma wadda manzon Allah faɗi ne yayi ya ce ayi, akwai kuma wadda gani yayi an yi gaban shi ya ƙyale, to ta zama sunna. To nan kaga cikin wannan hadisin Anas dan Malik yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna jiran sallar isha'i. Kenan sunna ce wadda aka tabbatar da su. Aga ba manzon Allah ba ne ya faɗi kuma ba shi ba ne ya aikata, su ne suke jiran sallar isha'i. Kuma har kawunansu suna hisgar jikinsu saboda wato gyangyaɗi. Wannan ciki akwai nuna muna cewa wato manzo Allah sallallahu idan aka yi abu a zamanin shi wanda ya shafi addini kuma bai hana ba, to kawai ya zama sunna taqririya. Duk da wasu sun ce ai shi bai ma san sun yi ba, a ya sani. Domin in bai sani ba kuma in ba daidai ba ne, wahayi zai sauka ya faɗa mashi cewa kaza da aka yi ba daidai ba ne ba. To kasantuwar wahayi bai zo ya sanar da shi ba, shi yasa sai malamai su ɗauki wannan hukuncin matsayin sunna taqririya. Kenan yanzu wannan kwanan da suka yi ya nuna bai walwale alwala ko, kuma shine mahallu shahidi dama na karatunmu. Me yasa malam ya kawo wannan hadisin? Dan ya nuna kwana baya walwale alwala. Idan mutum ya yi kwana shikenan kawai da ya halka sai ya je ya sallah. Domin ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jiran sallar isha'i, kwana yana ɗaukan su. To kuma wannan mas'ala ita cewa kwana yana walwale alwala ko ba walwalewa, mas'ala ce wadda ke da kwai saɓani a wajen malaman fiqh. Akwai malaman da suka ce kwana baya walwale alwala kai tsaye kwata-kwata, ko mai yawa ne kwanan ko ɗan kaɗan ne, kawai baya walwale alwala. Dalilin su suka ce wannan hadisi. Me hadisin ya nuna? Suka ce an yi kwana ba a sake alwala ba. Sai wasu suka zaburo suka ce masu ai wanga kwana ɗan kaɗan ne shi yasa. Suka ce a'a ba hujja, kwana ne mai yawa kuma mai nauyi. Suka ce dalilin da yake nuna ma yana da nauyi shine har kawunan suna hisgar jikinsu, wannan kwanan ya kai kwana. Suka ce wannan kuma su ne malaman shafi'iyya, da haka mazhabar shafi'iyya su a wajen su kwana ba walwale alwala ko ɗan kaɗan ko mai yawa. Mutum ya kwana kawai su ba su ga dalilin kwana walwale alwala ba, suka yi tsaye a nan wurin. Kuma hujjansu shine wannan hadisin da ke gabanmu. To sai ƙauli na biyu shine ƙaulin wasu malamai wanda suka ce a kwana yana walwale alwala ɗan kaɗan ko mai yawa. Kawai duma wanda mutum ya yi ko ɗan kaɗan ko mai yawa, in dai kawai ka rumtsa shi kenan sai ka sake alwala. Suka ce ba a tsayawa tunanin kaɗan ne ko mai yawa ne, da zaran ka rumtsa kawai shi kenan. Wannan kuma shine mazhabar Hanafiya. Hanafiya su suka faɗi haka. Mai dalilin ku Hanafiya?
Suka ce dalilin su shine saboda kwana ana kyautar zaton cewa duk wanda yi shi bai san inda ran shi yake ba, kuma kwana kamar mutuwa ne, Allah ma kira shi da sunan mutuwa, wa wallazi yatawaffakum bil laili. Sannan wannan hadisin suka ce ba aiki Abbasi da shi ba, amma dai su ba su ga hujja cikin shi ba, saboda sahabbai ne suke jiran sallah, manzo Allah sallallahu alaihi ya fito ya su sallah, shi bai ma san suna gengedi ba. Kace ba su ga yanda za a yi ban ga hadisin ya zama hujja, don haka kawai kwana yana walwale alwala ɗan kaɗan ko mai yawa. To sai ra'ayin wasu malamai na uku shine malaman da suka ce a za a dubi kwanan ne, idan ɗan kaɗan ne wanda bai ɗauke hankalin mutum gaba ɗaya, zama mutum bai san halin da yake ciki ba, to wannan baya walwale alwala saboda wannan hadisi. Idan kuma kwanan mai yawa ne kuma mai nauyi wanda mutum bai ma san wa ya zo ba wa ya hita, to wannan yana walwale alwala. Suka ce don haka za a rarrabe zance akan mas'alar. To wannan kuma fatawan na uku shine yahirin jayi, kuma shine hadisan da suka zo duka akan zancen kwana suke iya tattaruwa akai. Hadisan da suka yi nunin cewa yana walwalewa sai a ce to yana walwalewa idan mai yawa ne. Hadisan da suka ce baya walwalewa sai a ce baya walwalewa idan ɗan kaɗan ne. Kuma dama aljam'u aula min at-tarjih, tattara hadisai duka ai aiki da su shine mahihici a wajen malamai akan a rinjayar da wasu a bar wasu. Don haka wannan shine maganar da ya fi rinjaye, cewa kwana yana walwale alwala idan ya zamo mai nauyi. Amma malaman malikiya suke cewa yanda ake gano mai nauyin shine in mutum bai san wa ya zo ba wa ya tahi. Kenan kamar yadda muka ce kuma akwai karantar da mu jiran liman cikin wannan hadisin. Kenan jiran liman sunna ce daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda sahabban shi sun kasance suna aikata haka. Manzo Allah idan baya nan ana jiran shi sallah. Wani lokaci yayi rashin lahiya ya wakilta wani yayi sallah. Wani lokaci ya taɓa tahiya wajen sulhu tsakanin Ansar, kamin ya dawo lokacin sallah yayi, aka tura Abdurrahman ibn Auf ya ja sallah. Kenan liman, jiran liman wannan sunna ce. Ba san mutane su zamanto ba su da haƙuri ko kaɗan. To liman ko huɗu ba yake yi, ya gama huɗu ba za a tada sallah, alwala ta walwale, jiran shi za a yi je ya sake alwala, ba a ci ba ku tura wani ya ja mu kawai. Sai idan liman shi ya wakilta wani ya ce kawai wani ya ja. Na'am. Sai hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karɓo daga Aisha yarda Allah ta tabbata a gare ta, qalat ta ce ja'at Fatimatu ibnatu Abi Hubaysh, Fatima diyar Abi Hubaysh ta zo ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqalat ya Rasulullah, sai ta ce ya ma'aikin Allah, inni imra'atun ustahadu fala atahuru, lalle ni mace ce wadda nake zubar da jini bana tsarkaka, afa ada'u sala, shin zan bar sallah? Qala la, sai ya ce a'a, innama zalika irq, lalle wannan jijiya ne, walaysa bihaidun, ba haila ba ne. Fa idza aqbalat haidatuki, idan hailaki ta gabato, fa da'i salata, sai ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan ta juya, faghsili anki dama, ki wanke ma jikinki jini, thumma salli, sannan ki sallah. Walil Bukhari, riwayar da take wajen Bukhari, thumma tawadda'i li kulli salatin, sannan ki alwala domin kowace sallah. Wa ashara Muslimun, kuma Muslimi yayi nuni ila annahu hadafaha amdan, zuwa ga cewa ya shahe wannan riwayar ne da gangan. Muslim yayi nunin cewa da gangan ya shahe wannan riwaya. Na'am. Kenan wannan hadisin na Aisha yadda Allah tabbata gare ta tana ba da labarin cewa Fadima diyar Abi Hubaysh ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadima diyar Abi Hubaysh ɗaya ce daga cikin mata waɗanda aka jarraba su da wato ciwo na zubar da jini. Jinin istihaba jini ne na ciwo. Kenan jini ne wanda yake zuba sanadiyar wata rashin lahiya da mace take da, ko kuma sanadiyar wato wata jijiya da ta ɓarke da jini.
Nan jini ne wanda kawai zai ɗora yuzuba, ya sha bamban da jinin haila, jinin al'ada. Shi jinin al'ada jini ne wanda yake zubawa a cikin lokuta sanannu, yana da lokutan shi sanannu wanda yake zubawa. Shi kuma jinin istihada jini ne wanda yake zubawa ko dai sanadiyar wannan macen tana fama da wata rashin lahiya, ita ta yi sanadiyar jinin ya ta zubo mata, ko kuma ya zamanto wato wata jijiya ce ta ɓarke da jini. Jinin haila kalan shi idan aka kalle shi za a gan shi yana da duhu-duhu, baƙi-baƙi, sannan kuma yana da kauri. Shi kuma jinin ciwo wannan idan aka kalle shi za a gan shi ja, irin jan jini, bai da wani bambanci, sannan kuma za a gane shi tsararoka, bai da kauri. Jinin haila yana zubawa ne daga wato ƙuryan ma'aihuwa, shi kuma jinin istihada daga baki-bakin ma'aihuwa yake zubawa. Daga wajen hutowar jinin mace mai ilimi tana iya bambance wanga jinin haila ne ko jinin istihada ne. Saboda haka dole ne mata su karanci bambancin nan, domin saboda yana da alaka da ibadansu. Idan mace ta zauna matsayin jahila bata san bambanci ba, sai ta bar sallah lokacin da bai kamata ta bar sallah ba. To kaga nan Fatima diyar Abi Hubaysh, da yake ita wato sahabiya ce daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba jahila ba, sai ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shi yasa Aisha take yaban su, tace Allah ya rahama ga matan Ansar, kuma ya bata hana su ba su nemi fiqihu su fahimci addinin su. Amma da sai ka tar da wata bakar jahila ta yi shekaru da yawa bata san hukuncin komi ba akan abin da ya shahi ɗaharanta, kuma haka take ta sallar ta sukukum sukukum. Wata ma wai kuma ya take ji ma ta yi tambaya. Abin mamaki sai ka samu wai sai ka samu musulmar da hata haihe mahaifarta gaba ɗaya, amma har yanzu bata da gano ya ake wankan haila ba, ya ake wankan janaba ba, kuma bata taɓa tambaya ba a rayuwanta. Wani malami cikin malaman Maraɗi in je wa'azi a cikin wani kasuwar ƙauye nan wurin, kawai sai yake ta bayanin wankan janaba, sai wata tsohuwa ta zaburo da kyar take tahiya, ta ce malam kuma menene janaban nan da kake ta bayani? Ita bata taɓa jin wanga sunan ba, menene janaba? Aka ce mata wani wanka ne, ya ake yin shi? Ita har ta gama haihuwa ta tsufa, bata san menene, bata taɓa ma sanin menene ake ce ma janaba ba, sai wannan lokacin kaɗai ta ji sunan janaba, saboda an yi wa'azi garin su. Lokacin aka mata sharhi aka kwatanta mata ko menene janaba, ta ce ta bata san wannan wanka ba, bata taɓa yin shi ba. To kaga yana cikin abun kumiya ga mace ta ce kumiya take ji ba ta iya tambaya akan addininta. Ga ai wannan kumiya abin zargi ce, kumiya gaba ɗaya ana yabanta, amma banda kumiyar da ta hana mutum ya yi tambaya akan addinin shi, wannan ana zarginta kuma ana tur da Allah wadai ga wanda ya ji irin wannan kunya. Ba abin yabo ba ne ka ce a kai nauyi kake ji wallahi baka iya kaza ba, amma kuma baka iya tambaya. To wannan abin ma mamaki, zaka samu mace tana iya tambaya kuɗi in ba ta da su, amma ba ta iya tambaya bisa kan addininta. In ba ta da kuɗi ba ta da kunya ta zo ta ce a ba ta kuɗi ko tana buƙatar kaza. Har abin da ake jin kunya a gai in dai na rayuwa ne, ita ba ta jin kunya ta tambaya, amma kuma wata ta ci kunya take ji ta yi tambaya akan addininta. To Fadima diyar Abi Hubaysh ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni imra'atun, lalle ni mace ce, ustahadu, wadda ina zubar da jini na ciwo, fala atahuru, bana tsarkaka, kenan jinin baya gabcewa, kullum zubarwa yake. To sai take tunanin, shin wannan jinin hukuncin shi irin hukuncin jinin haila ne? Afa ad'u salata, shin zan bar sallah kamar yadda idan jinin haila ya zubo ake barin sallah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mata, la, a'a, ba za ki barin sallah, za ki ci gaba da yin sallah ko da wannan jinin yana zubarwa. Innama zalika irqun, ai wannan jini ne wanda yake zubarwa daga jijiya, ba jini ba ne na haila. To shi yasa jinin istihada Yana zubawa daga wani jijiya wanda malaman fiqh suke ce mai azil, azil da lamun. Shi kuma inda jinin haila yake zubawa ana ce mai azir da ra'un. Haka manzo Allah sallallahu alaihi yace innama zalika irqun wa laysa bihaidun, wannan ba haila bane ba. Kenan ya nuna akwai bambanci tsakanin shi da haila. Saboda haka dole mace ta karanci menene bambancin jinin haila da jinin istihada, ta karanci bambancin su ta hanyar kalas, ta karanci bambancin su ta hanyar wato sunsuna su. Jinin haila aka sunsuna yana da wari-wari, shi kuma jinin istihada ba da. Ta karanci bambancin su ta hanyar hutowansu, wannan ne yake hutawa daga ƙuryar ma'aifa, wannan ne yake hutawa daga baki-bakin ma'aifa. Saboda da bambancewa mace tana iya bambancewa kai tsaye. In kuma bata san bambanci ba, to kaga tana iya rudewa ta kasa gane wanne ne wannan. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ai wannan ba jinin haila bane. Fa iza aqbalat haidatuki, idan haila ke tattaho, fada'i salata, sai ki bar sallah. Wannan kuma ciki akwai karatu biyu. Na farko akwai nuna muna cewa macen da jinin ciwo ya same ta, to yanzu za ta yi aiki da al'adanta ne. Ta saba duk wata tana regil ɗinta kwana 4, to sai jinin ciwo ya zo ya ci gaba da zuba babu yankewa. To yanzu kawai ba za ta ci gaba da sallanta da azuminta da komi da komi, sai lokacin da lokacin regilkinta ya yi sai ta ɗebe wannan kwana 4 kacal, shikenan. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan hailaki ta gabato fada'i sala. Karatu na biyu nan kuma ya karantar da mu cewa ita haila idan ana yin tabarin sallah ake. Babu wanda zai ci gaba da yin sallah tare da haila sai wanda yake da aqidar khawarij. Su kuma khawarij dama mutashaddidai ne a addini, har abin da ba addini ba sai su ɗauka addini su tai, inda aka ce ka a duka sai su yi goho. Don haka su khawarij su ne suke da aƙidan cewa mace ko tana haila sai ta yi sallah, in ma bata yi ba to sai ta ramka ta. Shi yasa wata rana da wata mata ta zo wajen Aisha radiyallahu anha ta ce mata, ya ke Aisha, ma balun nisa aqdina siyam wala yaqdina sala. Menene sha'anin mata, me yasa suke ramka azumi amma ba su ramka sallah? Aisha ta kalle ta tace, a haruriyatun anti, shin ke kina cikin ƴan khawariji ne, irin aqida khawariji gare ki? Saboda su aka sani da wannan tashaddudin da ta'annutin. To yanzu kuma akwai wanda su ma suka zo suka sarbi irin wannan aqida ko, kamar ƴan tatsi ne, ƴan Kala Kato. Idan kika yarda kika zama matar ɗan Kala Kato kin shiga uku, ko kina haila sai kin yi sallah. Su ƴan Kala Kato akwai abubuwa da yawa wanda suka saba musulmi. Abinda dai bamu gano ba da sallar Kirsimeti da ake ko hada su. Amma dai abubuwa da yawa ba yanda musulmi suke yi bane suke yi. Musulmi daban su daban. Domin na abin da yasa nace ban san ko hada su ba, na ji wani cikin su yana cewa su a ce a zo a yi shari'ar musulunci ba masu son wannan zancen, ban ma a bar masa shari'ar demokarasi. Aka ce me dalilin ka? Aka rama kalla ce domin shari'ar demokarasi za ta bar kowa ya abin da ya ga dama, kirista ya kiristancin shi, a bar mu mu ma mu ga aiki da ƙur'anin mu, masu hadisai can su je su yi kayan su da masu kowane kwalcikala. Ya ce amma da an zo an ce shari'ar musulunci za a yi, to ƙarya ce, za a zo a karanta hadisai ne mu a hana mu a ce mu kafirai ne, yanke mu za a yi. Kaji ashe ɗan taƙi ne tsoron yanka yake shi. Ya san da cewa in shari'ar Allah za a yi ba a barin su su yi iskanci, domin abin da suke shegantaka ne da kuma rena musulunci. To shi yasa ake cewa su a shi shari'ar demokarasi ta yi masu. Domin yanzu aka ce za a yi shari'ar musulunci kuma kai ne alƙali, ai za ka sa a kamo ɗan taƙi ne a yanka shi. Domin nan ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, Qur'anin zaka karanto mai kace mai fasara, ya gama fasara sai ka ce to ko yanke shi. Don haka wato wannan hadisin ya nunin cewa mace lokacin da take haila ba za ta yi sallah ba.
Kuma shine tabbataccen abu tun zamanin manzon Allah sallallahu har zuwa yau. Ko ba a buɗe Qur'ani ba, a iya abin da musulmi suke bar ma 'yan uwansu musulmi tun daga lokacin manzon Allah har zuwa yau, sanannen abu. Ko ba a buɗe Qur'ani ba, wannan shine sanannen abu. Amma ɗan Kala Kato bai yadda da haka ba, sai ya cilasta ma matar shi ta yi azumi, ta yi sallah a lokacin da take haila. Don haka na taɓa haɗuwa da wannan jarabawa, wata take tambaya ta, ita babanta wai ɗan ƙur'ani ne, wai ya ce dole sai ta yi sallah kuma tana al'ada, ya za ta yi? Na ce a kakki kawai, kakki, saboda ba la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Idan dai ke ma ba ƴar ƙala ƙatan bace, to kawai ki bar shi ya ƙala ƙatancin shi, ke ki yi addinin ki na musulunci, ki ce ke ba ƴar taci ne bace, ke musulma ce, ba haka za ki yi musulunci ba, za ki bi shi ba. Qala la fa idza aqbalat haidatuki fada'i as-sala wa idza adbarat, idan ta juya faghsili anki dama, kenan idan hailaki ta juya ta yanke ta ƙare, to sai ki wanke ma jikinki jini, thumma salli, sannan sai ki sallah. Yana nuna idan wannan shi kuma ya karantar da mu cewa idan jinin istihada ya ci gaba da zuba amma lokacin haila ya ƙare, to mace za ta ci gaba da sallah. Dama ta riga ta sani, dama ita duk wata tana kwana 4 ne tana haila, to sai jinin ciwo ya zo mata, to yanzu za ta yi aiki da asalin sanin da ta yi. Kenan duk watan nan in ya zo za ta cire kwana 4 da sun ƙare, sai ta je ta yi wanka, hailanta ya ƙare, ta ci gaba da sallah, ba za ta lura da wannan jinin da yake zubowa ba ko ta ce ya hana ta sallah. Sannan cikin wannan kuma akwai karantar da mu cewa idan haila ya yanke to ana yin wanka ne, sai an yi wanka, faghsili anki dam thumma salli, kenan sai an yi wankan ne sannan za a yi sallah. Wannan kuma riwayan na Bukhari, thumma tawadda'i li kulli salatin, sannan ki alwala li kulli salatin, domin kowace sallah. Shi kuma wannan ya nuna mamu macen da take ciwo na zubar da jini, to dole kowace sallah sai ta maimaita alwala. Ba ta cewa a yi ɗazu da azahar na yi, a kina da larura, sai kin maimaita a kowace sallah, sai kin maimaita. Kuma wannan shine hukuncin duk mutumin da yake da larura ta hadasi wanda baya gabacewa, kamar wanda yake da salisal bawl, wanda yake da ciwon hitsari, kullum hitsari bai gabce mai, kullum ɗugawa yake, to shi ma kowace sallah sai ya maimaita mata alwala. Ko kuma wanda yake fitar da iska ba kyakkyabci, kullum fita yake yi, to shi ma wannan yana da larura, kowace sallah sai ya maimaita alwala. Wa ashara Muslimun ila annahu hadafaha amdan. Muslim yayi nuni akan cewa wannan riwaya wadda Bukhari yake banta da ita, wadda ta ƙara bayanin summa tawadda'i li kulli salatin, Muslim yayi nunin cewa shi ya shahe wannan ne amdan, da gangan, ya san da ita amma ya kawo ta. Kenan wannan yana cikin ɗaiɗaikun hadisan da Bukhari yake ɓanta da su ba tare da Muslim ba. Wannan lafazin na thumma tawadda'i li kulli salati shine ya ce Muslim ya ce a cikin hadisin Hammad, fi hadisi Hammad harfun taraknahu, ya ce a hadisin Hammad akwai wani harafi da muka bar shi, to yana nuni ne akan wannan riwayan, kenan ya san da ita amma ya bar shi. To me yasa ka bar shi, Imam Muslim? Imam Muslim ya bar wannan ne saboda yana tsammanin wannan yana cikin, wato wannan cikin lafazin da marawaici guda ne kadai ya rawaito shi, in ban da shi babu wanda ya rawaito wannan. Shi yasa Nasa'i ya ce la a'lamu ahadan zakara fi hadha alhadith thumma tawadda'i ghairu Hammad ibn Zaid. Yace in banda Hammad dan Zaid shi bai san wani ba cikin marawaita wanda ya faɗi wannan hadisin. Kenan shi yasa Muslim sai ya ɗauka wannan riwaya ce ta Hammad shi kadai. To tunda shi kadai ne ba zai karɓe ta ba. Shi kuma Imam al-Bukhari ya dubi hadisin ya mai karatun tanatsu, ya gano yana da wasu hanyoyi daban ba ta hanyar Hammad ba kadai, saboda haka ya tabbatar da shi a cikin littafin shi. Don haka wancan zaton da Muslim yayi sai ya zama ba haka nan ba ne. To wannan kuma ƙarin fa'ida ne Thumma tawadda'i li kulli sala, domin dalilin shi an fahimci cewa sai ta sake alwala a kowace sallah. Wannan hadisin ya karantar da mu darussa masu yawa. Darasi na farko ya nuna muna cewa ba halin ƙwarai ba ne kuma ya ta hana ka tambaya akan addinin ka ko? A ba halin ƙwarai ba ne ba, wannan abin zargi ne ba abin yabo ba. Darasi na biyu, wannan hadisin ya karantar da mu cewa ana son duk lokacin da mutum ya samu rikici a cikin wani lamari na addini, to yi maza maza ya koma wajen masana masu ilimi, kada ya tsaya fada a ɗora rigima ko ana tattauna zancen. A'a, shi wajen malamai ake zuwa a yi tambaya. Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Wajen malamai masana, ba wajen gardawa maharrata Qur'ani. Dan wani bai ma san wa zai tambaya ba, inda ya ga mutum kullum yana karatun Qur'ani kawai sai ya zo mai da fatawa. To ba tambayar gardi, ba a tamba a kawo mas'ala cikin fada kawai ta cikin kacancana ta kai kwance shi kwance jijiyoyin wuya. A kenan ana komawa ne wajen masana, kamar yadda wannan sahabiyai ta koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nemi fatawa. Karatu na uku, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu ashe akwai bambanci tsakanin jinin haila da jinin istihada. Akwai bambance-bambance tsakankanin su. Kenan sanin wannan bambance-bambancen kuma yana da mahimmanci ga mata masu haila. Karatu na huɗu, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa mace mai haila za ta barin sallah ne a lokutan hailanta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa idza aqbalat haidatuki fada'i salat. Karatu na biyar, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa wato macen da take istihada to za ta koma ne zuwa ga al'adanta. Ma'ana yanzu istihada ya zo mata, to dama kuma tana da al'adanta wanda take duk wata, wata tana kwana 5 take ko kwana 7 take ko kwana 3, al'adanta dai wanda ta saba. Kawai da jinin istihada ya zo mata to za ta koma ta riƙe al'adanta. To idan aka yi katari ba ta da al'ada, kamar farkon fara hailanta ne kuma ya zo mata tare da rikicin jini, to ita wannan ya za ta yi? To ita ce malamai suka ce ita kuma sai ta yi aiki da bambanci tsakaninsu, sai ta kalli bambanci tsakanin jinin istihada da jinin, sai ta bambanci. In ta ga wanga yana da alamar wancan ne to wancan ne, in kuma wancan ne to wancan ne. Sai ta yi amfani da wannan bambance-bambancen na kala da na sunsuna shi da na yanayin yadda yake zubawa da sauransu. Kenan ta yi ƙoƙari ta san bambance-bambancen da ke da kwai tsakaninsu. To in kuma jahila ce, bambancin ma ba za ta iya sani ba, ko kuma 'yar duniya ce, ba ta da lokacin karatun addini. Yanzu ga ta farkon fara regilkinta, kuma jini ya zo mata da rikici, jinin ciwo ya zo ya game mata, ba ta da wata al'ada can baya balle ta riƙe. Sannan ba ta yi karatu ba ta san bambanci ba tsakanin jinin haila da jinin istihada. To yanzu ya za ta yi? To duk da haka nan dai malamai sun sama mata mahita, suka ce za ta yi aiki da abin da shine mahirin jaye wanda mata 'yan uwanta makusantanta ire-irenta suke. Sai ta kalli wata 'yar uwanta ko wata makusanciyanta, ita al'adanta hailanta kwana nawa ne take, to ita ma ta lissafa duk wata ta hudda waɗannan kwanakan su ne kwanakanta na regil, sauran kuma kawai na jinin ciwo ne, ta ci gaba da ibada ciki. Karatu na shidda, a cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa dole sai an wanke jini, kuma wanke jini sharaɗi ne ga ingancin sallah. Domin manzo Allah sallallahu ya ce fagsili an kiddam, dan haka jini najasa ne, ba za a bar shi ba, dole sai an wanke shi. Karatu na bakwai, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa idan mai haila ta gama haila to za ta yi wanka ne, domin manzo Allah sallallahu ya ce faghsili an kiddama thumma salli. Sannan ayar Qur'ani ma ta yi nuni akan haka. Karatu na takwas, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa fitowar jinin istihada, jinin ciwo, wannan yana walwale alwala, kuma shine mahallu shahid ko wanda ya sa mala ya kawo hadisin saboda shi, cewa jinin istihada, jinin ciwo idan ya fito yana walwale alwala, saboda haka dole sai an sake alwala a lokacin kowace sallah. Karatu na tara, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu wata ka'ida. Ka'ida ita ce cewa man kana hadathuhu da'iman yatawadda'u li kulli salati. Duk wanda ya zamo hadasin shi dindindin ne yake, To kowace sallah ma sai ya mata arwalla. Da haka duk mutumin da tusa ba ta gabce mai, duk mutumin da hitsari baya gabce mai, duk mutumin da bayan gari baya gabce mai, duk macen da jini baya gabce mata, to dole waɗannan a lokacin kowace sallah sai sun sake alwala. To idan lokacin sallah yayi, kuma su masu wannan larurai bai halatta ba su yi alwala sai lokacin sallah ya shigo. Ba ya cewa yanzu sauran awa ɗaya bari in yi alwala in jira, a'a ba ka jira kai malam. Duk sauran musulmi za su yi iya yi su jira, amma kai kana da larura. Domin yanzu idan kai ana sauran awa guda kace ka jira, guda nawa za ka yi kamin lokacin ya shigo? Ya amma sai dai ka yi haƙuri, idan lokacin ya riga ya shigo sai ka yi. In kai kuma ka je ka yi sallar ka, an yahe ma ko ɗa dubu ta huɗu, saboda kai mai larura ne. To haka nan wanda shi ma hitsari bai gabce mashi, dole sai ya jira sai lokacin sallah ya shigo sai ya alwala. In ya alwala kawai sai ko yana ci gaba da ɗisawa kawai yayi sallan shi sai ya gama. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, daga Ali dan Abi Talib yardan Allah ta tabbata a gare shi, kala ya ce: kuntu rajulan mazza'an fa amartu al-miqdada an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fas'alahu fa qala fihi al-wudu'u, muttafaqun alaihi wal lafzu lil Bukhari. Daga Ali dan Abu Talib yardan Allah ta tabbata a gare shi ya ce: kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum mai yawan zubar da mazi. Fa amartu al-miqdada, sai na umarci Miqdad ibn al-Aswad kenan, an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya tambayi annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, faqala, sai ya ce fihi al-wudu, akwai alwala a cikin shi. Muttafaqun alaihi wal lafzu lil Bukhari. Wannan hadisin Ali kenan. Ali, in aka ce Ali kadai aka ƙyale, to kai tsaye Ibn Abi Talib ake ni, radiyallahu anhu. Yake cewa na kasance mutum mai yawan zubar da mazi, saboda Ali a lokacin matashi ne, kuma duk inda matashi yake sai yana yawan zubar da mazi. Da matashi da matashiya suna yawan fitar da mazi. Shi kuma mazi ruwa ne wanda yake fitawa lokacin sha'awa, ko mutum ya yi tunani akan al'amuran da suke da alaƙa da haka nan, kawai sai ya ji lema. To mazi kenan. Yana da bambanci da mani. Akwai da yawa cikin matasa wanda suka yi hukunci irin na Ali ibn Abi Talib, suka ɗauka duk in ya hoto sai a yi wankan janaba. Don haka sai ya zama kamar moɗa, kullum cikin wanka yake. To Ali ibn Abi Talib yarda Allah tabbata gare shi, shi ma iya fahimtar shi in mazi ya fito wanka ake zuwa a yi. Aka ce Ali yana ta wanka, yana ta wanka, har sai da fatar shi ta fara darewa, tana wato bushewa saboda yawan wanka da yake. Ƙarshe da ya ga yana shan wahala sosai, kuma yana son ya yi tambaya, kuma yana jin kumya, saboda shi ke auren Fadima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga irin wannan fatawai ya zo ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita akwai nauyi ƙwarai. To amma tunda addini ne dole sai an karance shi, bai kamata ba a zauna da jahilci, sai ɗin gizo Miqdadu. Da haka sai ya je ya sami Miqdadu. Na kaga wannan da yana nuna ma su sahabbai ba su yarda su zauna da jahilci. Yanzu inda wani ne shi kenan ɗif zai ƙyale har ya mutu a haka nan. Amma shi Ali bin Abi Talib yana ganin lamarin nan bai kamata ba a ce haka nan ne. Amma da yana ta yin wankan shi a iya ijtihadin shi. Sai lokacin da ya ga kai, bari dai in tura Miqdad ya tambayan mani. Kawai sai ya turo Miqdad. Miqdad yarda Allah tabbata gare shi sai ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mutum wanda yake yawan zubar da mazi. Sai manzon Allah sallama yayi fatawa ya ce ai akwai alwala, ma'ana idan mazi ya zubo to yana walwale alwala, dole mutum sai ya sake alwala. A wata riwaya manzon Allah sallallahu ya ce idan mazi ya zubo tawadda ka yi alwala, wanda farjaka, kuma ka yi hama farjinka ruwa ko ka wanke farjinka. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi yayi umarni ya ce wato ka wanke al'auranka tare da marenanka. Shi yasa kake ganin malaman malikiya sun ce sai an wanke al'aura tun daga asalinta har ƙarshen ta, sannan kuma a wanke har da marena. Haka malaman malikiya suke faɗi. To akwai wannan riwaya. Saboda haka wannan hadisin kenan ya karantar da mu cewa a ce mazi yana walwale Alwala. Shi yasa malam ya kawo shi a cikin babi na ababen da suke walwale alwala, domin ya nuna cewa mazi yana walwale alwala, kuma wannan mas'ala babu saɓani a kanta, cewa mazi duk in ya zubo yana walwale alwala. To cikin hadisi akwai karantar da mu cewa lalle ne mutum ya nemi fatawar malamai akan abin da bai sani ba. Ya nemi fatawar malamai ko abin da yake mai rikici yana ganin rudani ciki, kamar yadda Ali ibn Abi Talib wato wannan lamari yake mai rikici da rudani na zubowar mazi, ƙarshe sai da ya samu shakat da fatawar da manzo Allah sallallahu ya mai. Karatu na biyu cikin hadisin akwai karantar da mu halaccin wato wani ya wakilce ka a wajen tambaya. Kana son ka yi tambaya sai ka tura wani, babu matsala. Je ka tambaya mani, ka ce kaza da kaza da kaza. Shikenan sai tambaya maka. Karatu na uku kuma shine mahallu shahid, cewa mazi yana walwale alwala idan ya fito. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qabbala ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila as-salah wa lam yatawadda, akhrajahu Ahmad wa da'afahu al-Bukhari. Wannan hadisin daga Aisha, yadda Allah ta tabbata a gare ta, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi qabbala ba'd nisa'ihi, ya sumbaci wata daga cikin matan shi. A wasu riwayoyi sun nuna wadda ya sumbatan nan ita ce mai magana da kanta, Aisha. Thumma kharaja ila sala, sannan ya huta zuwa sallah, walam yatawadda, kuma bai sake alwala ba. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya fitar da shi, wa da'afahu al-Bukhari, kuma Imam al-Bukhari ya ce hadisin nan da'ifi ne. To kaga wannan hadisin Ibn Hajar ya kawo shi a nan dan ya nuna mi, dan ya nuna cewa wato mas'alar da malamai suke tattauna shine ta taba mace, shin taba mace yana walwale alwala ko bai walwale alwala? Wannan dalilin ne yasa Ibn Hajar ya kawo shi. Shi hadisin ya nuna taba mace yana walwale alwala? A ya nuna baya walwalewa. Idan mutum ya taba mace ko da ma ya kai ga bizu, kawai sai ya tafi ya ci gaba da sallar shi. Shine abin da hadisin ya nuna, kuma hadisin nan da ifi ne. Hadisin da'ifi ne. To dalilin kasancewar hadisin da'ifi ne shi yasa ma malamai suka yi saɓani akan wannan mas'alar. Hadisin yana da wasu hanyoyi daban wanda wasu malamai suna ganin saboda yawan hanyoyin shi ana aiki da shi. Akwai malaman da suka yi tsaye akan aiki da hadisin suka ce ai yana da hanyoyi da yawa. Saboda haka ma malamai suka yi saɓani wai menene hukuncin wanda ya yi alwala kuma ya taɓa mace. Sai wasu malamai suka ce ai da ka taɓa mace to alwallanka ta warware, babu ruwansu me yasa ka taɓa ta, da sha'awa ka taɓa ta ko ba da sha'awa ka taɓa ta ba, ko kuɗi ta zo miƙo maka kawan ka alwala ta ce an shi, sai ka taro hannunka sai hannunka ya taɓa hannunta, to sai ka sake alwala. Wannan kuma shine fatawar malaman Shafi'iyya, mazhabar Shafi'iyya, taɓa mace ko da gangan ko ba da gangan ba, ko da manuwa ko ba da manuwa ba, ko da sha'awa ko ba da sha'awa ba, suka ce lamsul mar'a yanqudul wudu mutlaqan, yana walwale alwala sake. Me dalilin ku da yake walwale alwala? Suka ce domin wanga hadisin da ifi ne ba aiki da shi, kuma ayat Qur'ani ta nuna yana walwale alwala. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa. Ce ga na an jero su tare da ga'idi, aw lamastumun nisa. Suka ce ko kuma idan kuka taba mata, suka ce lamastumun nisa ma'anan ce kuka taba mata. Suka ce abin da yake ƙarfafa wannan qira'a shine domin akwai abin da yake ƙarfafa wannan ma'anar qira'ar da ake karanta aw lamastumun nisa, aw lamastumun nisa. A ce kaga ƙarar qira'a ta nuna lamastum ana nihin lamastum, kuka taba su da hannu, shikenan. Suka ce saboda haka kawai taba mace yana walwale alwala. Shi yasa su Shafi'iyya wannan ita ce fatawansu, babu wani bambancewa, kawai in dai kai ba Shafi'i ne, don kai alwala ko wucewa ka zo yi ka joje mace to sai ka koma ka sake. Yasa wata rana wata mace ana dawafi a Ka'aba sai ta ga wani mutum na kekewayawa, Sai take son ta wahalar da shi, ta gano ba Shafi'i ne. Sai tambaye shi, kai me mazhabanka? Sai ce mata ni ba Shafi'i ne. Sai ta taba shi dam. Sai ya gano makircinta da manuhanta, sai ya ce to ta hambaltu. Ya ce na koma ba Hanabila. Ya ce kai tsaye na saki Shafi'i na koma Hanabila, shi kenan. Saboda mi? Saboda yanzu duk wanda ya taɓa mace cikin Ka'aba ana cikin ɗawafi, a mabaro mai aiki. Kamin ka huta daga cikin wannan kutsotsoniya, kuma in ma ka hita tana yawa in ka je ban ɗaki sai ka tar da akwai layi ko wajen sake arwalla da sauransu, ma'ana dai akwai aiki. To ta gano cewa za ta bashi wahala, shi yasa ta tambaye shi wace mazhaba kake ce Shafi'iyya, ta ce dam, sai ta taɓa shi kawai. Sai ya ce to na koma ba Hanbali kawai. To su a wajen su taɓa mace kawai yana walwale alwala, babu wani tafsili. A to su ba su ce babba ba ko ƙarama, kawai in dai mace ce zance ya ƙare, ko aljana ce. Na'am, sai fatawa na biyu su ne fatawan malaman da suka ce kuma taɓa mace baya walwale alwala. Kaka ce taɓa mace baya walwale alwala, ko da sha'awa ko ba da sha'awa ba, kawai taɓa mace bai walwale alwala, ko da manufa ko ba da manufa ba. Mutum dan ya taɓa mace, suka ce ai wannan hadisin ko da ifi ne, hanyoyin shi suna da yawa. Waccan aya kuma da aka hujja da suka ce ba su yarda ba, lamastumun nisa can aljima'i ake nihi, shine almulamasa can wurin, ma'anan shi jima'i, saboda haka ba su yarda ba da wannan zance. Suka ce kuma siyakin ayan ma yana nuna cewa can wurin jima'i ake nihi. Suka ce domin harkon aya ta faɗi hadasi babba da hadasi ƙarami, sannan kuma ƙarshen ta yi bayanin hadasi babba da hadasi ƙarami. Amma harkon aya Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila sala, idan kuka tashi zuwa sallah ku yi alwala. Yana ce wannan ana zancen idan kuna da hadasi kenan ƙarami ko? Aka ce wa in kuntum junuban fataharu, kace to kaga wanga kuma ya ga hadasi mi babba na janaba. Wa in kuntum marda aw ala safarin, ya ce aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, wannan ƙaramin hadasi ne. Aw lamastumun nisa, wannan babban hadasi ne. Yace don haka ayat siyakin ta farkon ta ga manya babban hadasi da ƙaramin hadasi, ƙarshen ta ma ta kare da haka. Saboda haka su suka ce wannan lamastumun nisa kai tsaye ba taɓa ba ake nihi, kinaya ce. Suka ce don haka taɓa mace baya walwale alwala. Wannan shine fatawan Hanafiya. To sai kuma wasu malaman su kuma suka yi tafsili, suka ce a'a, yanzu za a tattaro dalilan gaba ɗaya a gani. Idan mutum ya taɓa mace za a dubi me yasa ya taɓa ta. In ya taɓa ta saboda sha'awa to kai tsaye alwallan shi ta walwale. In kuma taɓawan ba taɓawa ba ce ta sha'awa to alwallan shi tana nan zam. Su kuma malaman Malikiya suka yi sharhi kware ko? Aga Ashamawi suka ce in qasada lazza wa wajadaha, qasada lazza wa lam yajidha, lam yaqsid lazza wa wajadaha, lam yaqsid lazza. Eh, da ka su maganganu huɗu suka kawo tafsili. Idan ya taba da manufar ya ji daɗi kuma ya ji daɗi, alwallan shi ta warware. Idan ya taba da manufan ya ji daɗi sai bai ji daɗi ba, alwallan shi ta warware. Idan ya taba ba da manufar ya ji daɗi ba sai ya ji daɗi, alwallan shi ta warware. Idan ya taba ba da manufan ya ji daɗi ba kuma bai ji daɗi ba, suka ce to tana nan ne kaɗai ya sha ku. To wannan kuma kenan wannan na cewa idan mutum na tafsilin nan kusan shine zai yi, Allahu ta'ala a'lam. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abu Hurairah yardan Allah tabbata a gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alaihi, idan ɗayanku ya samu wani abu a cikin cikin shi sai yayi mai rikici, a kharaja minhu shay'un, shin wani abu ya fito daga gare shi amla ko bai fito ba, fala yakhrujanna min almasjidi, to kar ya fita daga masallaci hatta yasma'a sautan, har sai ya ji ƙara, aw ya ji darihan ko kuma ya ji wari. Akhrajahu Muslim.
Muslim ya fitar da shi. Wannan hadisin na Abu Huraira yana bayanin idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an, idan ɗayan ku ya samu wani abu a cikin cikin shi, ma'ana ya samu wani abu wanda ya mai rikici a cikin cikin shi, ko yana sallah ko kuma baya sallah, yana zaune cikin masallaci yana jiran sallah, don ba a ce yana sallah ba ko? Kenan ko yana zaune yana jiran sallah ko kuma yana cikin sallah, kawai sai ya ji wani abu wanda yake kwankwanto, ya ji kwankwanto, to kamar ta hoto kamar bata hoto ba, ta hoto bata hoto ba, ya ji alamomin taraddudi ko yana kwankwanto, to shine ya samu wani abu, ko kuma ya ji ƙara 'yan ciki ƙurr, ya ji murɗawansu, sai ke kwankwanto, to ko ita ce, to sai bai tantance ba, fa ashkal alaihi, ya dai mai rikici, akhraja minhu shay'un, shin wani abu ya fito daga gare shi amla ko bai fito ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yakhrujanna min al masjidi, to kar ya saki ya fita daga masallaci da zimma zai je ya sake alwala, kai yayi haka, ya jira ya ci gaba da zaman shi yana jiran sallah, ko kuma ya ci gaba da yin sallan shi hatta yasma'a sautan, har sai ya ji ƙara, ya ji ƙara ɓar, to kaga babu bayani ko yanzu kuma me zai tsaya jira? Aw ya ji darihan, ko kuma ya ji wari, yana nan yana cikin kwankwanto ita ce ko ba ita bace, kawai sai ya ji wuri ya surnike da wari, ya samu tabbas ko shikenan sai ta shi. To wannan hadisin kamar yadda malamai suka yi sharhin shi, hadisin yana nuna al-yaqin la yazulu bi shakk, yana ƙarfafa wannan ƙa'ida babba daga cikin ƙa'idojin malaman fiqh na cewa bai kamata ba mutum ya ɓata ibada shi saboda kwankwanto. Mutum ya fahimci wannan hadisin kuma ya samu fiqh, to shikenan yanzu shi dan ya daina wahalar da shi, kuma ya daina wasi cikin ibada. Duk abin da baka da tabbas akan shi, to baka sakin tabbas ka je ka kama shakku. Kai ka tabbatar da alwalan ka shigo masallaci, yanzu kana shakku ta walwale ko bata walwale, kai sai ka bata ta. Ai shakku bai sai walwale ta ba, sai tabbas ka samu tabbas ta walwale, to lokacin zaka tabbatar da haka. Don haka suka ce man tayaqqana tahara wa shakka fil hadath fala yatruku al yaqin lishak. Inda ka samu tabbashin kana da tsarki sai ka koma kwankwanto akan ya warware ko bai warware, to kar ka bata ma kanka lokaci. Da aka yi sallar magariba sai da kai alwala ka shigo masallaci, kuma da kai aka yi, yanzu an zo isha'i kai sai ka shiga shakku, to ni alwala ta tana nan ko ba ta nan? Kai wani irin mutum ne, tana nan, kawai ka tsaya kai sallar ka. Amma ka tabbatar bayan an gama sallar magariba sai da ka shiga ban ɗaki, wannan kana da tabbas ka huto. To yanzu an zo isha'i sai kake tunanin to yadda na huto na yi alwala ko ban yi ba, kai wani irin mutum ne, kai ka tashi kai alwala, ba ka da alwala, domin kana da tabbashin shiga ban ɗaki, yanzu kwankwanto kake da ka hoto ka maimaita ko baka maimaita ba. To kullum ba a sakin tabbas a yi aiki da kwankwanto. Wa alaikum salam.
To su Malikiya sun saba wannan ƙa'idar ne, su suke ganin aka shakka za a.
Eh, ka san su malikiya suna da ka'ida ta saddu zari'a. Eh, to wannan wataƙila wannan saddu zari'an ne suka rinjayar akan wannan ka'ida. Amma in ba haka ba, wannan ka'ida ce babba daga cikin manya-manyan ka'idoji na fiqh sananniya, kenan ba a sakin yaƙini saboda shakku. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu karatuttuka. Karatu na farko ya nuna muna goyon bayan wannan ka'ida babba, al-yaqinu la yazulu bi shakk, wadda ka'ida ce wadda in mutum ya fahimce ta kuma ya riƙe ta a cikin ibadan shi, to za ta amfane shi kuma za ta hutar da shi game da wasu wasi da shakku, za ta kore mai duk wani kwankwanto da shi ɗan ke zo ma mutum da shi cikin ibada. Karatu na biyu, wannan hadisin ya karantar da mu cewa hutowar iska yana warware alwala, shine mahallu shahid ko. Idan iska, domin an ce au ya ji darihan, kenan da ya hoto shi kenan, da ya ji karan shi ko kuma ya ji warin, to shi kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da suke walwale alwala idan dai mutum ya tabbatar da shi. Hutowar iska yana warware alwala idan dai ka tabbatar da hutowar shi. To har wasu malamai suna ganin ba wai tsaye za kai ba kullum ka ci gaba da sallah kana da tabbashin wato ababe sun huto, kana jiran wai sai ka ji wari ko ka ji ƙara. Ka ce shi wannan hadisin yana karantar da kai tabbas. Da za ka samu tabbas, tabbas ka samu tabbasin cewa iska ya huto, Amma baka ji warin ba kuma baka ji ƙara ba, sai ka tsaya kai tsaye ka ci gaba da sallah. Kaga ba za ka ci gaba, domin abin da hadisin yake nunawa tabbatarwa. Tabbatarwa. In dai kwankwanto kake baka tabbatar ba, to ba za ka bata sallan ka ba, ko kuma ka fita daga masallaci ka ce sai ka sake alwala. Amma in ka tabbatar, dukkanin malaman da suka shara hadisan nan babu wanda ya ce kawai mutum ya yi tsaye yana sallah ta sakin tusa ya ce ai bai ji ƙara ba, bai ji wari ba. Ba wannan bayanin. Idan dai ka tabbatar da hutowanta, to ai akwai tana yiwa ya huto ba tare da wari ba, ko kuma ya zama kai kana da matsala hanci, wurin ya jima da canzawa, amma kai ba kai daidai kake jin shi. To don haka dai ba hujja ba ne mutum ya yi tsaye akan cewa hatta ya suma sautan au ya ji da rihan. Kenan wannan abin da hadisin, ƙololuwar karatun hadisin shine kawai tabbatarwa. In dai kana da tabbas to shikenan, dama abin da ake nema kenan. Karatu na uku, wannan hadisin ya nuna mana cewa baya halatta mutum ya yanke sallah sai dalilin wani uzuri ko kuma wani dalili na shari'a. Ma'ana in dai babu wani dalili na shari'a, to ita sallah ba a yarda ba ka fara ta ka yanke ta. Yasa in ka fara sallah dan kana kwankwanton alwallata tana nan ko ba ta nan, to wannan ba dalili ba ne na shari'a wanda zaka yanke sallah saboda shi, sai in ka tabbatar. Dan haka ba a yanke sallah sai saboda wani dalili na shari'a. To cikin dalili na shari'a wanda yake iya sa ka yanke sallah akwai mi? Akwai kana cikin sallah sai ka ga wani rai zai hallaka, makaho zai faɗa rijiya, sai ka ci gaba da dukawa? Dole za ka ruga ka caɓe shi, ka hana shi hallaka. Tsamo rai, wannan dalili ne na shari'a wanda yake baka damar yanke sallah bayan ka fara. Ko kuma wani yaro ya rarraho zai faɗa cikin rami ko zai faɗa rijiya, ko kuma wato wuta ta tashi a nan gaba da inda kake akwai buƙatar ceto, ko kuma kai kana cikin jami'an tsaro wanda aka ɗauka masu kashe wuta ko masu kashe gobara ko masu tsamo mutane in sun haɗa rijiya ko cikin ruwa. To su irin wannan jami'an tsaron wanda gwamnati take ɗauka akan haka, su ko sun kabarta sallah, in aka kira su aka ce ga wuta nan wurin, dole su yanke su ruga. Su ya halatta su yanke, don haka saboda wannan uzuri ne na shari'a. Amma idan baka cikin yan kwana-kwana ake ce masu ko? In kan baka cikin yan kwana-kwana, to ba za ka yanke sallah ba. Kuma in aikin ka ne kawai kun kabarta sallah a ma'aikatar ku ta yan kwana-kwana, sai kuka ji ana ai wuta wuta wuri kaza, to kawai ruga za ku yi da gaugawa ku je ku kashe wannan wutai, daga baya sai ku zo ku yi wannan sallah. Haka ma yana cikin uzuri na shari'a, ka kabarta sallah sai ga wani tashin hankali ya tunkaro ka. Kamar na limamin da na ba da labarin shigo, wanda ya gasa da ƙahonni ya taho. Kawai da imani kawai ci gaba da sallah. Su ma mu da suka ɗauke takalmansu suka riƙe. Nan ne Maraɗi kwasa aka yi shi. Su ma mu da suka ga sanya taho da ƙahonnin shi, duk wani kowa ɗauki takalman shi riƙe ga hannu. Sun bar liman bawan Allah. Shi kuma liman yana kallo yana ganin ai gaban Allah ake. Da san ya zo sai ya fara da liman, mahaukacin sa ya kuma cikiki. Kawai da ƙahonni kai liman wani irin fiƙihu ne wannan. Ai wannan sa ya ɗora hawan ƙaho da liman. Kuma shi liman ba ɗan hawa. Sai da liman ya yi kariya kusan uku. Ƙarshe kaga sai liman ya kasa hitawa ya ci gaba da ba da sallah. Yau da kariya. To irin wannan yana cikin fiƙihu kai ma ka tahiyanka. Domin aya Alƙur'ani cewa ta yi fa'iza ma'anantum faqimus sala. Idan kun natsu to sai ku tsaye da sallah. Amma ina zaka ina natsuwa ga sa ya taho. Ko kuma wani mahaukaci wanda ka tabbatar da zai buga ko zai ma illa. Duk wannan yana sa a gabce sallah. Dan haka ita dai sallah da ma sauran ibadoji ba a yarda ba in mutum ya fara ya gabce sai saboda wani dalili na shari'a, domin Allah ta'ala ya ce wala tubtilu a'malakum, kuma ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Dalilai da yawa sun nuna idan mutum ya fara ibada ba a san ya gabce. To sai dai idan mutum ya fara sallah a masallaci sai aka tada sallah, nafila ce yake, shin zai gabce ko ba zai gabce ba? To nan kuma wannan akwai saɓani wajen malamai, wasu sun ce zai gabce saboda yayi wannan, wasu sun ce ba zai gabce ba. Allahu ta'ala alam. Na'am. Alaikum salam.
A karan kula wancan hadisin da muka karanta na masu mazi. Menene matsayin tuntuɓansu da za su yi ibada da shi?
Tufansu? E, za su wanke shi shi ma wanda ya zuba, inda ya zuba kenan za su wanke inda suka ga kuhan shi, ko su sa ruwa su goggoge. Na'am. Wa alaikum salam.
Ana to ko in ɓarawo ne zai ɗauki mutum kana kallon shi.
Eh. Arawa zai ɗauke mana moto, yana kallon shi ko dai zai ɗauke ma wani.
Zai ɗauki wani mutum.
Yawwa. Ya ɓarawo ne zai ɗauke ma mutum moto kuma mutum yana kallo, wannan uzuri ne na shari'a. Ko ba uzuri ba ne? Uzuri ne wanda ya halatta ka ga wace sallanka, domin in ma kai ka ci gaba da sallah irin sallah ce za ka yi, baka da natsuwa. Ina natsuwa gari ka. A ɗauke ma abin da bai kai moto ba, in ka gani gaban idan ka zai ɗauke ba, a kawai za ka ga wace sallan ka je ka riƙe kayanka. Ka tabbatar da ka ceto motan ka sai ka zo ka sake sallah. Na'am. Alaikum salam.
Malam, kamar a chemist fa, ka zo za ka fito ka tafi masallaci, sai ka mara lafiya kuma jikin shi yana, sai kai ta roƙon ka masa wani.
Eh, likita ne aka kawo mara lahiya kuma ga lokacin sallah yayi. To ya danganta daga rashin lahiya a nan. Anan zai aiki da fiqhul awlawiyat. Idan rashin lahiyan mai tsanani ne, mutum yana mace, yana iya zama sanadiyyar ya rasa ran shi, to bai halatta ba ka je ka yi sallah, dole sai ka tsaya ka mai aiki, kai likita. Ko da sallah za ta wuce ka, ka yi ta daga baya kai ɗaya, dole ne ka tsaya ka mai sallah. Ba ma zan ci a yi ta lallashin ka ba ne, a dole ma ne. Ya zama wajibi, domin idan ka je kai sallah ka dawo ya mutu, akwai hannunka ciki. Kuma in shari'ar musulunci ma ake sai an kamo ka. Wa alaikum salam.
Zai ta fito inda shi ma ya nuna wani mai ya baga mahaukaci.
Eh.
Lokacin da yake hauka sai ko shekaru nawa yayi in ya wani sai ya rama azumi.
Subhanallah.
Wannan shi ma ya nuna.
Eh. Mai Shimawi ya ce haka nan ko? Muƙaddara mai Ishimawi ya ce haka nan wurin. Idan akwai wannan karatun cikin Ishimawi, ina ga mai Ishimawi ya yi kuskure. Ba a cewa mahaukaci in yi misali ya shekara 10 yana hauka, jirar da ya samu hankali yanzu sai ya ramka sallar shekara 10 ko? A abin da ke tabbaci a sunnar manzo Allah sallallahu shine an ɗauke mai alƙalami har sai lokacin da ya samu, ba wai wanda yake hauka ba, ko wato su ma kai hankalinka ya gushi, aka yi azahar da la'asar da isha'i sai da asuba ka haɗo, to ba sai ka ramka su ba wa'annan. Domin saboda kai baka da hankali, kuma sai da hankali Allah yake wajabta shari'a. In ba hankali shari'a ma bata wajaba a kanka. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, wani bawan Allah ne an ba shi ajiyar kuɗi maƙudai. To yana tsakar sallah. Kuɗin sai ya je ya ɗan lalaba aljihu haka ya nemi su
Sai ya je bai ji su ba.
Sai ya ce kai, sai ya lalaba kusan dama sai ya gansu sai ya ce yawwa.
Duka cikin sallah. Ha? To.
Sai ya ci gaba da sallah malam.
A to lokacin da ya ce kai karara ko cikin zuciyar shi da ne ya ce
An ɗan ji kaɗan malam.
eh, an ɗan ji kaɗan. Kuma daga baya ce yawwa kuma. To kaga wannan kai kin da yawa tana yiwa bai san ya faɗe su. Saboda matsayin kuɗi a cikin zuciyar ɗan adam ko? Kusan kuɗi suna da gurbi mai girma. Dan su ma cewa suka yi ana in mutum bai da lahiya ana son a gano ya miƙe ko bai miƙewa, a zo a yadda kuɗi kusan shi. Aka yadda kuɗi kusan shi da ya falfaɗo ya ce kai kun yadda. To insha Allah in dai ba ajali ba ne wannan rashin lafiya ya mi da sauran shi. Amma in aka kai lokacin da an yadda kuɗi bai ma iya magana, to wannan kawai a yi ta fatan Allah ta'ala ya sa can ta yi mashi na. Ba lalle ba ne ya miƙe. Mutanen da haka suke su gano rashin lahiya a tashi ko ba a tashi a kanta. Kuɗi ake zuwa da gangan a yadda kusan ka. To ka san kuɗi jaraba ce. Fitina. Saboda haka wato idan ya faɗi haka nan ba da manufa ba, tana yiwa ya ci gaba da sallan shi babu wani abu insha Allah ta'ala. In kuma da manufa ya faɗi, da gangan ya san ya faɗi, to gaskiya abin da yake kawai ya sake wannan sallah. Allahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam.
Wajen sallah, ya ɗin bai da lafiya kuma sai musamman ba ya samu lafiya. Yana da matsala ko ba sai ta sallah.
Mutum bai da lahiya?
Eh, kawai ya ɗan matsala ta same shi, bai san ma inda yake ba, sai kusan magariba ya ɗan wani ga inda yake.
Eh.
Kuma duk bai san ba.
Bai sallah ko guda ba. To idan rashin lahiyan ta sa hankalin shi ya gushi, babu hankali ne kwata-kwata tare da shi, ba sai ya ramka su ba. Idan kuma kamar hankalin shi yana na raɗaɗin ciwon dai ne kawai, to zai ramka su kawai, shine ka'ida wannan, insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله ولا حول ولا قوه الا بالله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.